Malam, idan kana so Allah ya so ka, to ka guji duniya da abin da yake cikinta. Idan kuma kana so mutane su so ka, to ka guji abin hannunsu. Idan Allah ya so ka, zai zama maka jinka, ya zama maka ganinka, ya zama maka hannunka, ya zama maka ƙafarka. Idan mutane suka so ka, za ka samu kyakkyawar shaida a gurinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ana yi wa bawa hisabi da shaidar da ya samu a gurin mutane tun a duniya. Don haka ka guji duniya, Allah zai so ka. Ka guji abin hannun mutane, su kuma za su so ka. Malam, wannan magana ce ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko kenan. Abu na biyu, idan kana so ka zama mai godiyar Allah, to kar ka canza abokai. Riƙe abokanka duk matsayin da ka kai. Malam, idan ka kasance cikin mu'amala da mutanen da suka fi ka a koda yaushe, to sai ya zama kullum ba ka kallon ni'imar da Allah ya ma, sama kawai kake kallo, domin ita kake kallo a matsayin ni'ima. Ga dai dabara na baka, kar ka canza abokai ko me ka zama. Abokan nan naka na yarinta ko na wasan ƙasa, kasance tare da su. Ka auna a cikin abokan naka ka gani, a cikin abokanka ku 10, kai ne na ƙarshen baya. Idan ka tuna abokan da kuka yi wasan ƙasa, kuka yi yarinta, kuka ringa yawo ba kaya a jikinku, idan ka tuna abokanka irin waɗannan guda 10, idan ka yi tunani, wataƙila ka iya samun kusan guda biyar duka ka fi su. Biyar ne kawai suka fi ka. To ai Allah ba kai yake wa aiki ba, ka gode man mana haka. Wataƙila ma ka ga cewa mutum ɗaya ne ya fi ka. Wataƙila ma a abokanka na yarinta ba wanda yanzu ba kai yake sha'awa ba. Amma idan ka canza su, kasancewa ka samu wani abu, ka koma cikin masu wani abu, to wannan wani abu ɗin da ka koma cikinsu zai sa ka ƙasa godewa ni'imar Allah. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum fa inna azabi la shadid. Allah kuwa ce idan ka gode mar zai ƙara maka. Idan kuma baka gode ba, ka kafirce, wato ka ƙi godewa, to azabarsa lallai mai tsanani ce. Ya ƴan uwa, wannan shawara ce kyauta. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Marhaban, barka da zuwa. Yau dai gashi ka samu kanka a wannan babban channel da kake jin labari, mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Danna subscribing da alamar ƙararrawa, za ka samu shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.